Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawan yan uwa da abokai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau zamu ga yadda ake sauke Kali Linux a cikin Windows computer, okay? So wannan kenan. Kamar yadda kuka sani, Kali Linux ana amfani da ita ne, ko mu ce operating system ne wanda aka fi amfani da ita ta fannin penetration testing, ko kuma mu ce ethical hacking kenan da sauransu, okay? So an yi designing ɗin operating system ɗin ne saboda wannan manufan, okay? So ta kasance tana da tsaro don tafi Windows operating system tsaro ma. So za ka iya sauke Kali Linux ta fanni biyu. Na farko shi ake kira, za ka iya sauke ta ta dual booting, bi ma'ana idan ka, misali kamar yanzu in na kashe wannan kwamfuta na kunna, zai bani dama in zaɓa Windows nake so in shiga ko kuma Kali Linux nake so in shiga. To wannan shi ake kira da dual boot, okay? Ko kuma ta fannin virtual box, okay? So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake sauke Kali Linux ta fannin virtual box, okay? Yanda za ku sauke ta, yanzu muna kan Windows ne, so akan Windows din za ku sauke ta, okay? So na'am, so abu na farko da zamu yi shine zamu je browser namu, zamu je website na kali.org, okay? Kali.org, okay? So now zamu danna enter now. So link ɗin da zai bamu na farko www.kali.org, shi zamu je, inda zamu je mu yi downloading abin da ake kira da disk image file, okay? So zamu yi downloading disk image file, inda wannan disk image file ɗin zamu yi amfani da shi ne kamar yadda na ce a virtual box, okay? So disk image file zai iya kasancewa kaman CD ne, kaman wannan Windows. In kana so ka ɗora Windows akan computer, to akwai abin da ake cewa da bootable USB. Za ka iya sa USB ɗinka, sannan Windows ɗinka automatically tana ciki. So wannan image file ɗin Windows ɗin za ka sa a cikin hard disk ɗinka, ko in ce flash drive naka, okay? To wannan kenan now. So kamar yadda kuke gani, tana yin slow, okay? So za mu jira ta. Now, so kamar yadda kuke gani, ga kali.org ya kai mu, ko in ce website ɗin Kali Linux. Kamar yadda kuke gani, ga irin su Kali Net Hunter wanda ake amfani da ita a waya kenan, okay? Na so akwai irin su WSL, that's Windows Subsystem for Linux kenan. Akwai irin su XFCE kenan, akwai GNOME Shell da sauransu, okay? So abin da zamu yi shine zamu je kan download kai tsaye, okay? So now, so kamar da ke gani, ga hoton Kali Linux a nan, okay? So wannan ita ce latest 2021 latest Kali Linux kenan, kamar yadda kuke gani. Kuɗan gafarce, network ɗin nawa baya da sauri. Okay, now, so kamar yadda kuke gani, bayan na danna download ɗin can, gashi ya kawo ni wajen da zan yi downloading, inda automatically ya detecting architecture ɗin Windows ina 64 bit ne. Kamar yadda kuke gani, gashi yana samun Kali Linux 64 bit installer, okay? So wannan za ku yi installing. Ga wanda suke amfani da 32 bit, za ku iya nemo 32 bit. Kamar yadda kuke gani, gashi 32 bit installer. So installer ɗin muke so, ba live ba, okay? Sannan kuma ba net install ba, okay? Installer ɗin muke buƙata, okay? So wannan kenan. Sannan kuma in kuna so ku yi running ɗin shi a virtual, wannan ne virtual box, ko in ce VMware kenan, virtual VMware virtual machine shi ake kira da VMware. Kamar yadda kuke gani, za ku iya zuwa ku yi downloading ɗin shi kai tsaye ana. To ko kuma na virtual box za ku iya dannawa ana, okay? So abin da zamu yi, kamar yadda na faɗa, shine zamu danna akan wannan Kali Linux 64 bit installer, okay? Kamar yadda kuke gani, size ɗin shi 4 gig ne. So yana da kyau ka tanada aƙalla 5 gig wajen installing wannan, okay? Kana buƙatan data aƙalla 5 gig, okay? Sannan kuma kana buƙatan internet mai sauri. Duk da ni nawa internet ɗin nawa bashi da sauri saboda ina amfani da carrier ɗina Glo ne. So ya kamata ku yi amfani da ko MTN ko Airtel, okay? Ko kuma wani abu mai sauƙi. Na to bayan mun danna kan Kali Linux 64 bit installer torrent, kamar yadda kuke gani, to kamar yadda kai ni, gashi anan ta fara installing now. So abin da zan yi shine zan yi cancel ɗinta, tunda already ina da wannan, ina da Kali Linux install a cikin computer na, okay? So zan yi cancel ɗin shi. To ko kuma za ku bar shi ya gama, 4 gig ne kamar yadda na faɗa. To abin sai ka ɗan rufe ido za ka iya downloading ɗin shi. Now So bayan ka yi wannan, abu na biyu da za ka yi shine na ce za ka yi installing VirtualBox, okay? So bari na nuna muku cewa ina da Kali Linux a ciki, na yi saving ɗinta a cikin apps. Ina da Kali Linux, okay? Kali, kamar yadda ke ganin ta, ga tana Kali Linux 2020.2 installer AMD 64.iso file, okay? Disk image file kenan, okay? So bayan kun install ɗinta, za ku ganta a cikin download folder ɗinku kamar haka da kuke ganin ta, okay? So wannan ita ake kira da ISO image file, okay? So wannan kenan. Now, so za mu koma zuwa ga browser ɗinmu. Na ce abu na biyu da kuke buƙata shine za ku installing VirtualBox. Za ku danna VirtualBox, okay? VirtualBox haka, sai ku yi searching now. To link ɗin farko www.virtualbox.org ko mu ce .org shine ainihin abin da muke buƙata. So za ku danna akan shi. So automatically shi ma zai detecting wani operating system kuke amfani da shi, in 64 ne bit ko kuma 32 bit ne. Automatically shi ma zai detecting cewa ga irin operating system da kuke amfani da shi, okay? So za mu danna akan shi, download VirtualBox 6.1, okay? Now so kamar yadda kuke ji, yana ce mana akwai irin su Windows host, bi ma'ana VirtualBox na Windows, akwai irin su na OS X, da su MacBook da sauransu, akwai irin su Linux distros, distribution kenan ko in ce distros, akwai irin su Solaris da sauransu, okay? So now already mu mun riga da mun danna akan download. Za mu je kan Windows ne, okay? So za mu danna Windows host now. So za mu jira shi now. So kamar yadda kuke gani, gashi ya fara mana downloading, inda MB 100 da inda MB 103 ne, okay? So abin da zamu yi shine zamu je kan download, mu danna cancel saboda ina da shi automatically, okay? So VirtualBox, bayan kun yi installing ɗinta, ita ma ina da ita a cikin apps ɗin nan, okay? So za mu shiga apps, kamar yadda kuke gani, ga VirtualBox ana 6.1, okay? So wannan ita kuke da buƙata, okay? So bayan wannan, abu na gaba da za ku yi shine za ku je ku yi installing ɗinsu a cikin kwamfutan ku kai tsaye, okay? So bayan kun yi installing ɗin VirtualBox, za ta buɗe muku kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga ta anan, zan buɗe ta, VirtualBox. Ga wayanda ba su ga abin da na yi ba, za ku iya zuwa wajen start button, sannan ku yi typing VirtualBox, Oracle VirtualBox, sai ku danna a kai, okay? So abin da na yi kenan. Yanzu za ta buɗe mana. Na'am, so bayan ta buɗe mana, kamar yadda kuke gani, ina da Metasploitable, ina da Kali a nan. So amma ku idan kuka buɗe for the first time, ba ku da wayannan virtual machines ɗin kamar yadda kuke gani, ba ku da Kali, ba ku za ku ga wajen empty ne. So abu na farko da za ku yi shine za ku je wajen new. Okay, bayan kun yi new, so nan za ku yi creating, misali za ku kira ta da Kali Linux. Okay, za ku iya kiranta ko me kuke so. Sannan kuma nan ga machine folder, za ku bar shi by default. Sannan kuma nan za ku zaɓa wani irin operating system ne, kamar yadda muka ce Linux ne, okay? So now sannan kuma nan na mu je mu nemo Debian Ubuntu, Debian 64 bit, kamar yadda kuke gani, ga ta anan, Debian 64 bit. Amma za ku iya zaɓen Linux 2.6, amma so ina so ku bi abin da na danna anan. So za ku zaɓi Debian 64 bit, sannan ku je next. Okay, so anan za ku zaɓa yanayin girman memory ɗinta, bi ma'ana RAM ɗinta, inda a wannan computer by default ina amfani da 4 gig ne. So a Kali Linux ma akalla tana buƙatan daga 1 gig zuwa sama, okay? So mafi ƙaranci shine ka bata 1 gig, sannan kuma mafi girma ya danganta da yanayin irin aikin da kake so ka yi, zaka iya bata by default 2 gig. So in kana da 16 gig, zaka iya bata 2 gig. In kana da 8 gig ma, zaka iya bata 2 gig. So anan ni zan bata 1 gig, sannan zan je next, sannan zan yi create virtual hard disk now, okay? So anan zan danna create, okay? So abin da wannan zai shine zai yi partitioning cikin hard disk ɗinka, hard disk ɗin Windows ɗinka kenan. Misali, in kana da 1 terabyte ne ko 500 gigabyte, so anan zai yanke wani fanni a cikin wannan hard disk ɗin. Bayan ya yanka, zai allocating ɗin shi zuwa ga Kali Linux, okay? Wanda shi Kali Linux za ta yi amfani da wannan wanda aka yanka. So abin da zamu yi a nan shine za mu ce VirtualBox disk image, shi za mu zaɓa, okay? So ga wanda suke amfani da misali kun yi downloading ba image file ba, ko ce ba ISO file ba, kun yi downloading VMware ne, okay? So ga nan za ku zaɓa VMDK, virtual machine disk, kamar yadda kuke gani, okay? So mu za mu zaɓa VDI na farko kenan, VirtualBox disk image, sannan za mu danna next, okay? So a nan ma mu danna Dynamically allocated. Okay, za mu danna okay. So anan za mu zaɓa yanayin space ɗin da za mu zaɓa, bi ma'ana hard disk ɗin wannan Kali Linux ɗin. So by default tana buƙatar aƙalla 20 gig ne ya fara, kada ya gaza 20 gig. To ya zamana daga 20 gig zuwa sama. So ya dai danganta yanayin amfani da kake so. In kana so ka yi ajiye abubuwa da yawa da yawa, so zaka iya ƙara mata girma. So anan mu zamu bashi 20 gig ne, inda zan zo nan in specifying 20. Okay, so zan zo in rubuta 20. Okay, 20 point 0 ko kuma point, okay, 20 point 20.3. Bari na bashi point 3 ɗin. Okay, amma ku za ku iya zaɓen 20 kawai. Sannan za mu danna create. Okay, to yanzu in na danna create, za ku ga cewa na yi creating Kali Linux a nan. To wannan ita ce virtual box mu, amma bata kai ga mun kai ga setting ɗinta ba. Okay, so wannan kenan. So abu na gaba da zamu yi shine zamu buɗe ta. Kafin mu buɗe ta, in muka danna akan ta, zamu zo mu danna settings a nan. Okay, so a nan ne zamu saita ainihin ita Kali Linux ɗin. So abu na farko da zamu yi a under general, kamar yadda ka gani duk mun saita wannan abu. So abu na farko da zamu yi, zamu je wajen storage, inda zamu ɗauko wannan image file ɗin da muka downloading na 4 gig ɗin nan. Okay, so zamu zo kan empty ɗin wajen controller IDE ɗin nan, sannan a nan zamu zaɓa ainihin image file ɗin mu. Okay, kamar yadda kuke gani ya ce mana "No disk image file selected." So abin da zan yi, zan zo kan arrow ɗin nan, sannan zan yi selecting ɗin shi, bi ma'ana gashi anan ina da shi 20 Kali Linux 2020.2 installer AMD64.ISO file. Okay, so amma ku ba lallai ku ga wannan ba saboda shine na farko. So abin da za ku yi shine za ku ce choose a disk file ko kuma ku yi create a virtual optical disk. So abin da za mu yi, ce choose a disk file, inda zan je inda folder nan nake so. Ga ku za ku je download, inda Kali ɗinku take, za ku nemo ta. Kamar yadda kuke gani, ina cikin apps ne, ina da ita a cikin apps, shi yasa ga ta anan ta bayyana. Okay, so misali ina desktop, zan je cikin apps, anan Kali Linux ita take. So ku kuma na tabbata da tana cikin download ne, sai dan kun canza mata waje. So anan za ku zaɓa wannan Kali Linux ISO file ɗin. Okay, sai ku danna open. Now, so bayan kun danna open, abu na gaba da za ku yi shine za mu koma wajen system. A nan wajen za ku iya ticking wasu abubuwa a nan. Okay, EFI za ku iya zaɓen shi, amma na yi recommending ku bar shi. Processor a nan za ku zaɓa, so za ku bar shi one processor ne. Okay, so in kuna amfani da multiple processor ne, nan ma za ku zaɓa. Okay, so wannan kenan. Mu je display. Now so za mu iya enabling 3D acceleration. Okay, now sannan storage, audio, nan duk ba wani city city bane. Now so network. Okay, so za mu bar shi a bridge adapter ne, bi ma'ana an muka bar shi a NAT, NAT yana nufin zai sharing host system ɗinmu, bi ma'ana wajen IP address zai yi sharing the same IP address ɗin da Windows computer ɗin take amfani da shi, sannan kuma Linux ɗin da muke saitawa da shi ma ta amfani da the same IP address ɗin. To muna so IP address ɗin ya bambanta, ya zama na Windows tana da shi nata daban, Linux ɗin mu tana da shi nata daban. So zamu zo wajen bridge, bi ma'ana bridge adapter, sannan mu selecting akan shi. Na to wayannan duk ba wani abubuwa bane muhimmai, so za ku basu aka. So abu na gaba da zamu yi shine zamu danna OK kawai. Okay, so now, so bayan mun danna OK, kamar yadda kai gani, gashi muna da Kali Linux.vdi, sannan ga size ɗin da muka allocating na 20 gig space, sannan kuma ga wannan ISO file ɗin, kuma ce installer ɗin nan da muka installing na 4 gig, gashi a nan, shi ma mun yi selecting ɗin shi a matsayin secondary IDE, bi ma'ana integrated development environment ɗinmu na Kali Linux. Okay, so wannan kenan. Sannan kuma ga 64 bit Debian, ga RAM ɗinmu 1 gig muka zaɓa. Okay, so wannan kenan. Na so yanzu abu da na gaba da zamu yi shine zamu danna start. Okay, start. To muka danna start, a nan zamu fara installing ɗin ainihin Kali Linux. Wannan shine mataki na ƙarshe, wanda kuma shine ya fi kowanne wahala. Okay, so now, so abin da zamu yi a nan, zamu zaɓa, ya ce mu yi selecting a ina muke so mu zaɓa. So a nan already mun riga mu da mun yi creating, so zamu zaɓa wannan Kali Linux installer ɗin nan na ƙasa. Okay, sannan zamu danna start. Okay, so a nan Kali Linux ɗinmu za ta fara installing. Na kamar yadda ka gani, Oracle VMware. So anan zamu ce graphical install. Okay, zamu danna enter. So anan kun lura mouse ɗinka ba lallai ya ci gaba da aiki ba, so za ku fara amfani da keyboard ne. Okay, yanzu ina amfani da directional arrow key ne. So zamu je graphical install, sai mu danna enter. Na so yanzu bari ne maximizing kuma bari mu minimizing ɗin VirtualBox ɗinmu, ya zama da cewa mun yi concentrating akan wannan ne kawai. Okay, now so gashi yana ce mana ya fara booting now. So a nan za mu fara installing Kali Linux. Okay, now so a nan za mu zaɓi English kamar yadda kuke gani.
So yare kenan, za mu zaɓi English, za mu danna continue. Okay, sannan United States. So a nan za ce select your location, bi ma'ana ka zaɓi inda kake. Okay, so wannan kenan. Bayan ya nuna ma select your location, za ka iya zaɓen Nigeria. Misali, mu a Nigeria muke, so za mu zaɓa Nigeria, sannan mu danna continue. Okay, so configure the keyboard. Wani irin keyboard muke so mu amfani? Muna so mu amfani da American English ne. Okay, so za mu danna continue. Na'am, so kamar yadda kuke gani, wannan shine setup na ƙarshe, kuma shine ya fi ɗaukan time. Na'am, so yanzu yana installing, amma akwai wasu saite-saite da nake so nuna mana kafin mu kai ga gama wannan installation ɗin. Na'am, so kamar yadda kuka gani, yana sa mana loading additional component. So a nan Kali Linux mu ta fara installing. Na'am, so bayan ya gama installer, gashi yana mana detecting network da kuma hardware ɗin network, okay? Misali, muna da external Wi-Fi adapter, anan zai detecting ɗin shi, sannan ya configuring ɗin shi by default. So already muna da internet connection. Don kun ga dama, za ku iya kashe internet connection ɗinku saboda ya muku saving data ɗinku ba tare da ya ci muku data ba, okay? So na'am, so anan za mu zaɓi hostname. Hostname shine ainihin sunan host ɗinka, bi ma'ana Kali ne, ko kuma zaka iya sa sunanka. Misali, zaka iya sa sunanka. So ni zan bar shi Kali ne, so ni ma ina recommending ɗinku ku bar shi da Kali, okay? So Kali, sannan mu danna continue. Okay, domain name za mu iya barin shi empty, okay? Ba mu sa komai a wajen domain name ba saboda ba mu da wani domain a yanzu. Okay, full name for the new user. Anan za ku shigar da user account. Misali, zan sa a Yazid Ahmed, zan sa Yazid Ahmed, okay? Nan zan danna continue. Sannan kuma username for the account, bi ma'ana so root takan kasance, Kali Linux takan kasance, yana da kyau kai creating user account, ba lallai kai running ɗinta a matsayin root ba, saboda root, kai running ɗinta a matsayin root is very very dangerous, saboda za ka iya goge wani file wanda zai iya sa Kali Linux ɗinka ta yi samu matsala, okay? So abin da za ka yi shine za ka yi creating user account, okay? So anan zan bashi da Yazid ɗin, okay? In kun ga dama, ku iya barin shi a Kali misali, ko kuma wani suna daban, ko sunanku. Misali, zan bashi Yazid, okay? So ya zaɓa Yazid ne saboda automatically mun yi creating account wanda ya sa Yazid Ahmed, okay? So shi yasa ya detecting Yazid anan. Za mu sa continue. So anan za ka yi storing ɗin password ɗinka. So abin da za mu yi, za mu rubuta 1234, okay? 123, za mu danna 1234, okay? Shine password ɗinmu. Kamar bari na showing ɗin shi ku gani, okay? Zan ƙara rubuta shi 1234, shine password ɗinmu. Bari na showing ɗin shi shi ma ku gani, okay? So za mu danna continue. Set up user and password, gashi yana configuring, okay? Baya ga wannan, zai kai mu inda za mu yi partitioning ɗin disk ɗinmu, bi ma'ana wancan 20 gig space ɗin da muka yanka a cikin host operating system ɗinmu, ko kuma in ce Windows operating system ɗinmu, za mu iya partitioning ɗin shi, bi ma'ana a nan ne za mu zaɓa mu ce Kali Linux muke so ta yi amfani da shi, okay? So yana da kyau, kamar yadda na faɗa, za ku iya kashe data ɗinku idan ba kwa son wani abubuwa ya dinga ɗaukar lokaci a nan. So amma ko da kun kashe data ɗin, zai dinga ɗaukar lokaci. Na'am, so anan za mu zaɓa a partitioning kamar yadda kuke gani, wancan 20 ɗin. So abin da zamu yi shine zamu ce guided use entire disk, zamu danna enter kenan, okay? So kamar yadda kuke gani, ga wannan 20 gig ɗin, amma anan yana samun 21.8 gigabyte, inda ya haɗa da ainihin RAM ɗin da muka yi specifying ne, okay? So abin da zan yi shine zamu danna continue, ko mu ce zamu danna akan shi, sannan mu danna continue, okay? So yana ce mana all files in one partition, recommended for new users, sai mu danna continue kawai, inda sun ce yana da kyau mu amfani da shi, okay? Mu danna continue. Now, so kamar yadda kuke gani, primary ɗinmu, ko mu ce hard disk ɗinmu, shine 20.7 gig. Sannan kuma ga logical disk ɗinmu, ko mu ce RAM ɗinmu, wanda shi ake kira da swap file, Wannan 20 gig ɗin shine na root, okay? Root ne take da wannan access ɗin 20 gig ɗin nan, okay? Sannan kuma ga swap file ɗinmu, wanda bi ma'ana 1 gig space ɗinmu na RAM ɗinta kenan. Sannan zamu danna continue kawai, tunda mun riga da mun yi setting partitioning ɗin nan automatically, okay? So abin da zamu yi, yana ce mana mu setting ɗin shi a swap area, so zamu bar shi, mu danna continue now. So now wannan is not necessary. Zamu danna, bari na ɗan koma baya kaɗan saboda ina tunanin na yi. Zan koma, go back, go back wajen da ya ce partitioning disk. So za mu danna continue a nan, okay? Guided partitioning, za mu danna continue. Use entire disk, shi ma za mu danna continue don mun yi wannan a baya. Za mu danna continue. All files recommended for new user, shi ma mun yi, za mu danna continue. Okay, so finish partitioning kamar yadda kuke gani. So anan za mu yi finish partitioning, za mu danna continue shi ma. So anan already write changes to disk, bi ma'ana kana son wancan 20 gig ɗin da ka yanka a jikin Windows ɗinka ya kasance wa Linux ɗin, sannan 1 gig RAM ɗinka ya kasance inda ka shigo VirtualBox ɗin, 1 gig RAM ɗinka zai kasance yana amfani. Okay, shi ma za mu danna continue now. So yanzu yana sa mana partitioning formatting now. So wannan yana ɗaukar lokaci inda yana mana installing base system ne. So abin da zan yi shine zan yi pausing wannan bidiyon zuwa in ya kai ga ƙarshe, wanda bayan wannan abin da zai mana shine zai ba mu daman selecting wani irin desktop background muke so mu amfani da shi. Muna so mu amfani da GNOME ne ko kuma XFCE ne ko kuma wani abu makamancin haka. Na'am, so kamar yadda kuke gani, yana ce mana we should configure the package manager. Ga wa'insu ba lallai ya nuna muku wannan ba, so hakan ya faru ne saboda da farko in kun lura za ku ga cewa mun bar network ɗinmu yana running, okay? So amma yanzu mun kashe. So abinda zamu yi continue ɗin nan, ba ma son wani HTTP proxy information, okay? Saboda ba ma mu da wani proxy information a yanzu. Abinda zamu ci gaba, zamu danna continue kawai. Na'am, so yanzu yana mana configuring package manager. Na'am, so yana scanning mirror kamar yadda ke gani, inda yana ce mana bad archive mirror, okay? So wayansu za su iya fuskantar wannan matsalan, wani zubin kuma ba lallai ku fuskanta wannan matsalan ba, okay? So abin da za ku yi shine za ku yi continue, okay? Za mu sa back, ba ma son wani mirror a nan, so za mu danna back, okay? Continue without mirror, network mirror, za mu ce yes, muna so mu continue, ba ma son wani network mirror, so za mu danna continue now. So ya gama configuring. So yanzu zai mana select and installing of software ɗin ainihin duk wani software da yake ƙarƙashin Linux, irin su tools ɗin Nmap, Zenmap, Hydra, Fen Wi-Fi Cracker, duk wani tool da kuka sani na hacking da ake amfani da shi, a nan yake mana installing ɗin shi, irin su Python, Burp Suite, Maltego, kamar yadda na faɗa, duka tools ɗin Kali Linux, okay? So now, so yanzu anan yana ce muna mu yi selecting software, okay? So a nan abin da nake so ku yi wannan, kamar ku zaɓa desktop background naku ne, okay? So muna da GNOME desktop background. So abin da nake so shine ku yi ticking GNOME akai. Za ku iya ticking wayannan su ma an kuna so ku yi amfani da su kenan, okay? So amma mu abin da za mu yi amfani da shi anan shine za mu yi amfani da GNOME ne kawai da kuma XFCE. Wannan shine default wanda yake zuwa, okay? So za mu danna continue now. So yana mana select and installation of software, okay? So wannan shi ma zai ɗau lokaci mai tsawo, zai iya ɗaukan aƙalla zai iya ɗaukan rabin awa ko kuma fiye da haka, okay? So abin yana buƙatan haƙuri, to kada ka gaza. Idan kai na farko ya baka matsala, za ka iya jarraba na biyu, okay? So duk cikin neman ilimi ne, to sai mutum ya yi haƙuri, okay? To kamar yadda kuke gani, yana mana retrieving ɗin file a 2159 kamar yadda kuke gani. Sannan yanzu yana mana wanda ya retrieving 700 da wajen 30 kamar yadda kuke gani ana na. So abin da zan yi, kamar yadda na faɗa a baya, shi ma zan yi pausing wannan part ɗin, inda zan jira shi, zan bar shi ya kai ga gamawa. So na wannan kenan. So bayan ya gama, abin da zai samu na shine installation, that's finishing of installation, bi ma'ana kammala installing in Linux, okay? Wannan shine mataki na ƙarshe. Ina tunanin ma daga nan babu wani abu da za mu ƙara dannawa ko kuma mu shigar, matuƙar ba an samu matsala ba ne ko wajen network ko kuma wani abu daban, okay? So amma bana tunanin akwai wani abu da zai sa mana cewa akwai matsala, okay? So wannan kenan. Zan yi pausing bidiyon, za mu bar shi ya kai ga ƙarshe.
So bayan ya kammala installing ɗin software, kamar yadda kuke gani, za mu ɗan jira shi kaɗan. To abin yana ɗan ɗaukar lokaci. Idan kuka lura, idan da a ce kuna bibiyar lokaci na nan, za ku ga cewa ya ɗauke ni wajen awa 1 da wayansu mintoci kafin na kai ga kammala installing softwares ɗin Kali Linux. Ok, inda muka ce softwares ɗin sun haɗa da duk wani tool wanda za ku yi installing ɗin shi a cikin Kali Linux, irin su Hydra, irin su Maltego, Nmap, ok, duk wa'innan tools, su FenWiFi Cracker, John the Ripper, duk wa'innan softwares ɗin zai mana installing su. Yana ɗaukar lokaci sosai. Okay, so yanzu yana mana installing Grub bootloader, bi ma'ana lokacin da muka danna akan VirtualBox ɗin, muka danna akan Kali Linux, wannan shine zai bamu daman shiga kan Kali Linux kai tsaye. Okay, so yana ce mana install Grub loader to master boot record. Zamu ce yes, sannan zamu danna continue anan. Okay, zamu danna continue. Sannan kuma yana ce mana boot device for bootloader installation. Okay, so abin da zamu yi anan shine muna so kai tsaye ya je ga wannan kenan SDA ɗin nan, zamu je na ƙasa kenan. Okay, so zamu je continue. Okay, so kuma kuna so ku specify manually ne, za ku iya shigar da shi manually. Okay, so amma abin da zamu yi shine mu je continue kawai. Na yanzu yana muna installing Grub bootloader. Kamar yadda kace, akwai abin da ake cewa bootloader. Wannan shine zai baka daman daga lokacin da ka danna open ko kuma ka danna akan operating system ɗin nan, to kamar process ɗin booting ne a computer, inda mun yi video game da booting, yana na ƙarƙashin channel ɗinmu a farko farkon bidiyoyin da muka fara gabatarwa, inda muka yadda ake kunna computer, bi ma'ana booting kenan, inda muka ce booting yakan fara tun daga lokacin da ka danna power button zuwa lokacin da computer ka take shirye ta fara aiki, shi ake kira da booting. Okay, to wannan kenan. Na to yanzu yana mana installing Grub bootloader ne. Now, so yanzu abu na ƙarshe, finish the installation. Kamar yadda kuke gani, mun kawo ga ƙarshen installation ɗin Kali Linux. Okay, so yanzu yana mana setting up user accounts da sauransu. Wancan Yazid Ahmed ɗin user account da muka yi creating a madadin root. So yanzu muna da account ƙwaya biyu ne, akwai root account, sannan kuma akwai na user account, wanda user account ɗin by default shine zamu dinga shigan shi, inda na ce muku ku dinga yin amfani da Kali Linux a fannin root yana da hatsari. Matuƙar kaje kai wani abu ba daidai ba, slight mistake za a samu, definitely you won't take it lightly, so ba za ku ji daɗin abin da zai kasance daga baya ba. Okay, so wannan kenan. So yanzu muna nan muna kan finishing installation. To shi ma bana tunanin zai ɗauke mu wani lokaci mai tsawo, tunda don mun gama wani abubuwan masu wuya. Okay, so wannan kenan. So kamar yadda nake faɗa, Kali Linux an yi designing ɗinta ne saboda hackers, okay, hackers su dinga hacking da ita. Okay, so inda na faɗa kuma na ce Kali Linux ta fi Windows operating system ƙarfi da kuma tsaro. Tsaronta yakan kasance saboda Kali Linux is open source. Okay, in an ce application ko program is open source, bi ma'ana a kullum wannan software program da aka yi design ɗin wannan package ɗin yakan kasance a buɗe ne. So duk wani programmer wanda ya ƙware a fannin programming ko kuma wani haka wanda ya ƙware a fannin hacking zai zo kai tsaye ya je modifying code ɗin wannan package ɗin da muka ce is open source. Okay, so inda zai kawo contribution, idan akwai wani naƙasa a ciki ko kuma akwai wani rauni a ciki, zai bi ya gyara shi yanda wani ba zai iya samu ya penetrating a ciki ba. Ba kamar Windows ba. Windows takan kasance is very, very is not that secured, ba ta da wani security kamar Kali Linux. Okay, so amma ba ina cewa bane, kamar yadda kuka sani, by default ni ina amfani da Windows ne saboda ina jin daɗin aiki da ita, amma kuma Kali Linux tana da matuƙar daɗi ita ma, amma sai ka saba da ita. Okay, so wannan kenan. Na so yana ɗan ɗaukan mu lokaci, ku ɗan gafarce ni, kuma bana so in yi posting bidiyon saboda ina so in kammala shi ne a wannan ƙarnin, ko in ce wannan session ɗin. Okay, so za mu ɗan jira shi, mu ƙara haƙuri. So domin ka zama haka dole sai ka yi haƙuri. So ba ma iya hacking ba, a fannin ilimi baki ɗaya mutum yana buƙatar da ya dinga yin haƙuri. Wani zubin za ka yi ta yin abu, za ka yi ta yin abu, amma ba za ka kai ga cimma nasara ba sai ka kasance kai mai haƙuri ne. Okay, so wannan kenan. Now, so kamar yadda kuke gani, yana ce mana installation complete. Mun kammala installing wannan ɗin Kali Linux. So abinda zamu yi, continue. Okay, so zamu danna continue. Now, so mun kammala installation. So yanzu abin da zai mana shine kai tsaye zai buɗe mana Kali Linux. Okay, so wannan kenan. Now, So kamar yadda kuke gani, yanzu muna Oracle VirtualBox ne, okay. Gashi kuma yana muna booting ɗin Kali Linux. So abin da zamu yi shine zamu zaɓa akan Kali GNU Linux ko kuma mu bashi da kanshi ma zai shiga, okay. So gashi yana mana loading. Okay, now so welcome to Kali, okay. Na'am, so yanzu zai fara mana booting ɗinta. Kamar yadda kuke gani, ga logo ɗin Kali Linux, kuna gani ya fara mana booting, okay. So wannan ita ce ake kira da Kali Linux. So abu na ƙarshe, ko ce wani abu da zan ƙara ɗan tuna mana shine zama haka ba wai shi bane wai ka dinga creating link kana wannan. Okay, so ya ɗan bamu error. Abin da zamu yi shine zamu koma baya, sannan mu shiga VirtualBox ɗinmu, okay. So already yanzu anan yana already ina da Kali Linux install, okay. So abin da zan shine zan starting ɗin wannan, zan yi stopping ɗinta kuma, okay. Now tun da mun riga ga mun kai ga installing, mun gama installation. So abin da zan yi, zan goge wannan saboda bana son ta yi mun occupying space wanda ta ce mun space da dama. So already ina da Kali a cikin computer nan. So abin da zan yi, zan yi deleting all files, okay. So na riga da na goge ta, sannan kuma ina da Kali a nan. So abin da zan yi shine zan danna akan shi, zan je in danna start, okay. So anan za ta fara muna installing Kali Linux, ko in ce za ta fara buɗe mana booting ɗin Kali Linux, okay. So kamar yadda kuke gani, gashi ta fara mana booting, okay. So za mu jira ta, yana ɗan ɗaukan time, amma ba shi da ba na tunanin zai ɗauke mu kamar minti 5. So anan zai fara da kanshi by default ba tare da kun danna komai ba. Gashi yana ce mana booting Kali GNU/Linux, okay. So za mu jira ta kamar yadda Windows take farawa. In ka kunna ta, za ta ɗan yi muku tallan Windows da sauransu. So nan ma ga logo ɗin Kali kamar yadda kuke gani ana, okay. Ga ta anan. So gashi ta fara mana loading, okay. So za mu jira ta, bana son yin skipping ko wani mataki a nan, ina so ku kalla yadda za ta buɗe mana, okay. Duk da dai zai ɗan ɗauki time, amma hakan nan za mu yi haƙuri. So abu na farko, kamar yadda na ce, yana da kyau ka kasance mai haƙuri a kome kake a rayuwar nan, saboda wani zubin za ka yi ta jaraba yin abu amma kuma ba zai yi ba. To haƙuri shine mafita. In ka yi haƙuri, za ga cikin ikon Allah wani lokacin sai ka dace, okay. So wannan shine. So hacking fa ba wai kamar yadda na faɗa bane, ba wai ka je kawai kai copy link ka tura wa mutum, ko kuma ka je Termux kana rubuta, kana kwafan tools ɗin wayansu kawai kai cloning a Git ɗinsu, kai pasting, ka ce ka yi hacking. A'a, hacking has to do with ka san programming, ka san networking, ka san cryptography, ka san abin da ake cewa forensics, okay. Ka san yadda ake web, ka san yadda computer take mu'amala da wata computer, networking kenan da sauransu. No, now so kamar yadda kuke gani, gashi mun kai ga buɗe wannan ɗinmu. So bayan ka yi booting, abu na farko shine zai baka wannan user account ɗin da kai creating. Kamar yadda kuke gani, gashi Yazid Ahmed, okay. Sannan kuma wajen desktop background, inda muka zaɓa GNOME ɗin nan da kuma XFCE ɗin nan a matsayin desktop background ɗinmu, za ku iya canza shi. Misali, in kuka danna akan Yazid, okay, so za ku zo wajen settings. So anan za ku iya zaɓen wani irin wannan kuke so ku yi amfani da shi. So anan zan bar shi system X11 default, okay. Amma ga GNOME ɗin nan da muka zaɓa, sannan kuma ga XFCE ɗin nan da muka ticking ɗinsu, duk gashi nan za ku iya zaɓen kowanne ne. So shine zai kasance irin kamar wallpaper zan ce, yanda kuke son Kali ta bayyana a cikin wannan unku. So abin da zan yi shine zan shigar da password ɗina, okay. So a can mun yi amfani da password 1234 ne. So inda anan kuma ainihin password ɗina zan shigar na wannan. So zan shigar da shi, sai in danna enter na. So bayan na danna enter, zai kai ni kai tsaye zuwa Kali Linux, okay. Now so zan ɗan jira ta. So duk wannan slow da take yi, ni na san meye matsalan, saboda ina amfani da 2 gig RAM ne a matsayin RAM ɗin da na ba Kali Linux, inda kuma ina amfani da 4 gig RAM ne. Ya kamata a ce ina amfani da sama da haka. Idan kuna amfani da 8 gig RAM ko kuma sama da haka, za ku ga cewa tana muku sauri da sauri. Amma wannan kenan. So kamar yadda kuke gani, welcome to Kali, okay. Barkanku da zuwa Kali Linux. Wannan ita ake kira da Kali Linux kamar yadda kuke gani. In kuka zo nan wajen application, za ku ga cewa duk ga wasu tools za mu iya amfani da su wajen hacking, inda mun yi bidiyo a baya muka ce matakai biyar na hacking, okay. Inda muka ce mataki na farko shi ake kira reconnaissance, ko kuma mu ce information gathering, bi ma'ana tattara bayanai game da target ɗinka. Sannan akwai na biyu, shi ake kira scanning and enumeration, bi ma'ana yadda za ka yi scanning target ɗinka, ka tabbatar da duk ga abubuwan da target ɗinka yake amfani da su.
wanda ka samo wani bayani game da network ɗin kwamfutan shi, yayi configuring ɗinta, waye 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 waye. Okay, sannan kuma muka ce mataki na uku shi ake kira da exploitation. Okay, bi ma'ana lokacin da zaka shiga cikin kwamfutan kenan, bi ma'ana ka samu wata kafa mai rauni a cikin kwamfutan shi ko kuma a cikin computer target ɗin kwamfutan ka, ka samo kafan nan, sannan zaka exploit ɗinta, bi ma'ana zaka samu dama ka shiga cikin kwamfutan. Okay, shi ake kira da exploitation. Sannan kuma mataki na huɗu shi ake kira da post exploitation, bi ma'ana zaka haɓaka exploitation ɗin, ka ƙara dubawa a cikin kwamfutan a ina ne kuma da akwai rauni, inda zaka yi creating wani abu da ake cewa da backdoor. Okay, wanda ko da ya kashe kwamfutan ya kunna ta, kana da access, bi ma'ana ba tare da ka maimaita abubuwan da kai ba na wajen exploitation da kuma information gathering da kuma scanning and enumeration. Okay, so wannan kenan. Sannan kuma da ƙarshe, matakin ƙarshe shi ake kira da clearing of tracks, bi ma'ana inda zaka goge duk wani sawu wanda zai ba target ɗinka ya gane cewa an shigo kwamfutan shi, ko kuma ya ga wani abu da ba shi bane. Okay, zai gane cewa wani ya hacking ɗin shi ko kuma wani abu makamancin haka, shi ake kira clearing of tracks. Okay, so wannan su ne matakai biyar na hacking da. So kamar yadda kuke gani, duk ga tools ɗin nan, muna da information gathering, ga vulnerability analysis, ga kuma web data analysis, ko mu ce web data exploitation, sannan akwai database assessment inda akwai irin SQL map, duk zamu zo mu video akan su. Akwai yadda ake password attacks, kamar yadda kuke gani muna da irin su Crunch wanda za ka yi creating word list. Okay, ga su John the Ripper wajen brute forcing password, akwai irin su Medusa, Hashcat, Curl. Okay, akwai Ncrack, akwai Ophcrack, akwai word list, sannan akwai su wireless attack irin su Fen Wi-Fi Cracker, Kismet, okay, Reaver, Wi-Fi da sauransu. Akwai irin su reverse engineering. So wannan duk tools ne da kuke gani a cikin Kali Linux. Okay, so za mu zo mu video a na gaba insha Allah, wanda za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya game da muhimman abubuwan da suke a cikin su. Okay, akwai irin su forensics kamar yadda na faɗa. Okay, sannan kuma akwai reporting tools. Okay, so wannan kenan. Now, so wannan shine yadda ake installing Kali Linux kamar yadda kuke gani. Kuma in kun ga dama za ku iya zuwa ku danna all application. In ku danna all application, zai ba ku damar ku zo nan ga duk wani application da akwai a ciki. Okay, so wannan kenan. Now, so insha Allah da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Don kun kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonku da ku yi like wannan bidiyon, sannan ku share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, dan na san ba za ku rasa tambaya ba game da yadda wannan bidiyon da muka yi, za ku iya barin mana shi a can comment section ko kuma a cikin description, inda za mu bar social networking links mu a cikin description. Za ku iya zuwa ku rubuta mana su a can kai tsaye, ku tambaye mu. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ba ku ansa daidai da abin da kuka tambaya ko kuma a fiye da haka ma. Okay, so wannan kenan. So da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.